To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, yau an yi sa'a an haɗu da na ce wannan ɗan sau da ya dawo da waya ya yi wa kansa farar dabara. Ka je ka ɗauki wayar 'yan jarida, ni ya ta so ai sai su shekara ana program.
Kullum kan sai na faɗa. Kullum sai na faɗa. Ga ta wayar ita ce ni.
Wallahi kuma muhimmin abu matashi wallahi shi yasa in aka zo ana zagin matasa sun lalace sai in ta jin ba daɗi.
Ba daɗi gaskiya.
Wallahi da na Allah ba neman sa aka yi ba, da kansa ya dinga cigiyar ina zai kai, ya kawo ta har inda ake so, kuma bai sa ran ko kwabo ba.
Sosai.
Kuma haka nan aka rabu cikin mutunta juna. Allah ya saka mishi da mafificin alheri.
Amin.
Wani abu da mutane ba su sani ba, mafi yawan lokaci jini fa baya maganin ƙishirwa.
Ina ta ina.
Wallahi wannan wayar da zaka ɗauka wai ka ɗauki haƙƙin wani kana ganin wai ka samu banza, wallahi ba zai amfanan maka da komai ba, sai dai ya cutar da kai.
ina. Sosai. Haka ne.
So mun koma kuma tattauna mu kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, da mun yi ta ce za a tattauna akan iyayen miji, sai na ce a'a, mu dai tattauna akan
Iyaye in general.
sirikai. To kuma satin da ya gabata a shirin na farko sai muka ba da matashiyar shi waye siriki, waye miji, waye dangin mata. Dangin miji, miji, dangin mata. Muka ce shi miji kamar wata shuka ce da take fitowa har ta zama bishiya. To kafin ta zama bishiya akwai wanda ya dasa shukar, akwai wanda ya samo irin, akwai wanda ya bata ruwa, akwai wanda ya kiyaye ta daga dabbobi, akwai wanda ya kaza har bishiyar ta cika ta girma. To shine mijin kenan. Su kuma wanda suka yi wannan bishiyar hidima har ta cika ta girma su ne dangin miji, tun daga kan iyaye, abokai da 'yan uwa. Na biyu sai kuma muka ce ɗaya ɓangaren dangin mata. Su kuma dangin mata su ne suka raini wata yarinya, suka haife ta tun tana ƙarama suke mata gori ita ba 'yar gidan ba ce, ita gidan wani za ta. Tun tana 'yar ƙanƙanuwa ake mata gori, ai ke 'yar gidan wani ce. Daman wani suka haifawa tun suna haihuwa. Daman ba su sa ran su riƙe ta ba.
Riƙe ba.
Hadima suka haifar wa wani. To amma duk wanda yake da wanda da ko 'yan aiki masu raba 'yan aikin nan, to suna sa ran kuma su dinga samun wani abu na ɗan masarufi a jikinsu. To sai suke sa ran tun da dai wani muka haifa ki je ki wa hidima, Allah ya kawo wanda za a huta, Allah ya kawo wanda za mu huta, Allah ya kawo wanda zai lasa. To su san dangin mata sanda suka kawo 'ya suka ba wa mutum, suna ganin gashi wata muka gama kula da tarbiyyarta da iliminta da lafiyarta, amma yanzu mun kawo ta mun danƙa ta mun ban maka ikonta kuma a hannunka. Wata ran ni a matsayina na mahaifin 'ya sai na ma waya ma za ta yadda ta fito, za ka yadda ka bar ta ta je unguwa.
Kuma dole sai ta tambaye shi ko gidan nawa za ta sai ta tambaye ya yarda.
Eh mana, shi ma uban bai da izinin ya ce fito.
Fito ba zai yiwu ba.
To yana ganin wanda duk na raini yarinya ta kai shekara 30, kwam shekara 18 ko 16 ko 20, na zo na danƙa maka ita kuma na ban maka ikonta na gaba ɗaya. Sai iyaye suke ganin dangin mata sun gama maka ai haji da umara, yanzu abin da ya rage sai kai musu sujada. To wannan su ne bambancen. To matsalar inda ban inda tattaunawar mu muka ce za ta tafi a kai shine shi wannan inuwar shi namijin ya girma ya zama inuwa. To dole wa'ancan da suka bashi mata suna ganin sun kawo masa hadima, su ma sun cancanci su ɗan shiga cikin inuwan nan. Su kuma waɗannan da suka raini bishiyar suna ganin bishiyar nan tasu ce, su ba ma mora ya kamata su yi ba, suna da hurumin su zo su sari ganye su sari 'ya'ya. To amma muhimmin abubuwan da muka fitar wancan satin don mu samu gaɓar ƙulla zancenmu, sai muka ce ita bishiyar, su dangin miji da suka yi bishiyar nan mijin hidima har ta girma, sun mance yanzu bishiyar ta yi girma ta yi 'ya'ya, ta yi rassa. Idan ta mangwaro ce, mangwaron yayi yawan da su ba su isa su shanye ba, ana buƙatar mai shan mangwaro.
Sai an haɗa da wasu sosai.
Idan inuwar ce ta yi girman da su za su shiga inuwa, sannan kuma yanzu takin da take buƙata ba su da shi. Yanzu takin da suke buƙata, su bishiyar take buƙata ba su da shi. Shine muka ba da misali, Muka ce sai su ga lokacin da ɗansu ya zo ya fara neman aure, ya fara hidimta wata, sai su ga mun gama wahalar, wata za ta zo ta ci a banza. Ba ci a banza ba ne, ya zo ya fifita matarsa a kanmu, ba fifita matarsa ba ne. Sai muka ba da misali muka ce ai tun farko ɗan adam kan Allah ya halicce shi yana cikin khaliqul zarra, yana gurin yawo yake a cikin ikon Allah. Sannan ya fi komai aminci a hannun Allah yake gaba ɗaya, ba abin da yake cutar da shi. Sai Allah yake saka su kuma daga baya sai su zama bainar silbi wa taraƙi, sai ya zama tsakanin ƙashin baya na mahaifi ko da kuma na jikin mahaifiyarsa. Kin ga a nan gurin kuma yana cikin gurin da ake cewa kamar inda ake cewa laka take. Kin ga a jiki ai laka ta fi komai samun tsaro, can cikin ciki take.
Sosai.
To a nan yake. To amma idan lokaci ya kai sai Allah ya kuma sauko da su su da mahaifa. Mahaifa tana ɗaya daga guri mafi tsaro da zaman lafiya a gurin ɗa, amma bata kai gun da ya baro ba. Amma da lokacin barowarsa can gurin yayi, da ya zauna da matsala. In ya zo ya zauna a cikin mahaifiyarsa sai kuma ya wata 9. Nan gurin muka ce da ruwa da iska duk abin da yake buƙata in zai sha sai Allah ya sa uwar ta tace mara sannan ta bashi ingantacce.
Sosai.
Amma in ya kai wata 9 sai ya zama baya son zaman cikin, ita ma uwar ba ta so ya zauna,
Ba ta son kowa ya fito.
kowa so ake ya fito. Yadda buƙatar mutum take canjawa kenan. Kin ga yanzu da ya buƙaci zuwa duniya ba wai dan inda yake a zaune ba shi da aminci ba ne, a'a lokaci ne. Haka in ya watso duniya sai ya zama ba shi da aminin guri, ba shi da aminin abinci irin maman mahaifiyarsa. Kuma duk duniya har likitocin zamani, dama mu Alƙur'ani ya riga ya gaya mana wa hamlu wa fisalu salasuna shahara. So ake yaro ya wata 20 da wani abu kana ba shi mama ma. Su da suke cewa wai ai wata 6.
Wata 6.
Bambancin mu su ce su ka a ba da ruwa, amma mu wa hamluhu aka ce wa fisalu salasuna shahara, da cikin da rainon aka ce wata 30 ne. Sai malamai suka ce to in ka ɗebe wata 9 na yaro da yana ciki, za a bama wata 21.
Kaga an bar wata.
Za ka iya barin yaro ya kai har wata 21 kana ba shi maman mahaifiya. Wacan kuma wata aya sai ta ce kuma wanda yake so liman arada an yatimma riza, wanda yake son ya cika shayarwa to shekara 2 ne, wata 24 ne. Nan ma malamai suka yi ta maganganu. To idan ka ɗauki wannan fiƙihun sai ka ga abincin da yake da aminci a gurinsa shine nonon mahaifiyarsa, shine da lafiyarsa da komai da maganinsa a ciki. To amma Anti Lami yana kaiwa shekara 2 nan ko wani ma ƙasa da haka, nonon ya daina isarsa.
Sosai. To ai shekara 2 ma ai ka kai shi da yawa.
Ta bardan goyo za a ce.
Ƙwarai.
Sai a ce bardan goyo.
Dan wani ma in ka kalle shi wai ya zo ya karɓi mama zai sha sai a ringa a'a ba a yaye shi ba da to ya wayo yana tafe yana zance 'yan mata.
Yana gudu. To ita sai ya zama ita uwar tana so a fita da yaron nan, tana ku fita da shi in huta. Shi ma yaron yana so a fita da shi ya huta.
So ya fitar da shi.
Saboda cinyar mahaifiyarsa ya raina mahaifiyarsa ne ko ya tsani mahaifiyar ne?
Ina lokaci ne.
Lokaci ne. To wannan abin da muka biyo sai a kai lokacin da yaro idan ya girma ya balaga yana son yin aure ya auro wata ba don ya raina danginsa ba ne. Saboda a lokacin buƙatarsa ta fita daga cikin danginsa. So da haka wannan abin yana da muhimmanci dangin miji su dinga lura, musamman iyayen miji maza. Za mu zo kansu mata, sorry mata, ki gane ba raina ke ba, ba wulaƙantar da ke ba.
Mata.
Yadda ya dinga fitowa daga gurin da ya fi aminci yana zuwa gurin da ya fi haɗari saboda a nan rayuwarsa take. To haka shi ma ya je ya auro wannan yarinyar duk da kin fi son sa kuma ya fi samun aminci a gunki. Amma kuma yanzu ba iya amincin yake buƙata ba, yana buƙatar wani abin na rayuwa wanda shi kuma ba zai samu wannan abin na rayuwa ba sai a gurin wannan abin da ba kike ganin bai da amincin wannan matar. Wannan yarinyar da ke gani 'yar iska ya je ya auro 'yar ƙananan mutane, duk ke kika ganta a haka amma da buƙatarsa a gunsa.
Mutane. Sosai.
So da haka wannan shine shimfiɗar da muka yi. To ashe dole sai mu gane iyaye biyu, Da na mata da namiji. Namiji yanzu da muka fara ma magana bil asala akai, ɗanku a lokacin nan ba bautawa wata yake ba, buƙatarsa ce a ɗamfare da wata. A lokacin nan uwa duk ƙaunarki da wannan ɗan, duk sansa da kike, duk abin da zaki da'awa na da'awa a kansa, ba za ki iya samun masa da abin da yake buƙata ba a wannan lokacin. Yadda mamanki ba zai iya ci gaba da biya masa buƙatarsa ta abinci ba, yadda cinyarki ba za ta ci gaba da samun masa da buƙatarsa na dabdalarsa da kwanciya da hutu ba, yadda bayanki ba zai ci gaba da zama a matsayin benensa ba, a gadansa ba, to haka yanzu ma buƙatarsa ta wuce hannunki. Gaba ta biyu dangane da iyayen miji, jan hankali kan mu shiga shirin, shine a wannan hidima da suke wa 'ya'ya, hidima ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya sa ta zama reciprocal, kai wa 'ya'yanka su maka haka Allah ya yi, ko ibada ce. To hidima ce ta ibada. Kada wacce ta dinga tallafa wa 'ya'yanta da tsayawa a kai wai ya zama abin gori, ba abin da ban wa yaron nan ba, ni ce cinsa, ni ce cin. A'a, ke a bola aka yadda ke kika girma, ko a bola aka yadda ke kika girma, wannan Allah da ya ɗauki ɗawainiyar numfashin da ya baki da yadda ya ajiye ki.
Yanzu ya juya min baya.
So da haka mu daina ɗaukan sa reciprocal, cewar wa'annan hidimomi da muke wa 'ya'yanmu maza don su girma ne mu juya rayuwarsu. Allah subhanahu wata'ala zai tambayi kowa yayi ya tasa rayuwa. Allahn da ya saka ki hidimta wa wa'annan 'ya'ya a yi musu wannan duka abubuwa, shine kuma ya saka wa 'ya'yan wajibci na su girmama ki, su miki biyayya. Idan ba su ba kuma shi zai tambaye su. Anishkurli wal walidayya, ku gode mun, ku gode wa iyayenku. Wa bil walidaini ihsana, imma yablughanna ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗayansu ko duka biyun sun girma sun tsufa, Allah ya ce ko uffun ka ku ce musu kash. Wannan duka Allah ne umarnin ya za su mu'amalance ki. Idan sun yi su da Allahnsu, idan ba su yi ba su da Allahnsu. Kuma ko da kin musu waccan wahala ko baki ba, wannan haƙƙi na su kyautata miki yana nan. Kuma in suka tozarta ki za su gani tun a duniyarsu. Saboda haka iyaye mu daina ɗauka 'ya'ya kamar wata kadaran mu ce da muka raina don mu ci ribarta a duniya. Tarbiyya ta fi ƙarfin a biya ta da lada na duniya. Ladan ku yana gurin Allah. Saboda haka mu dinga koyon barin 'ya'yanmu su yi rayuwarsu. Mu daman akwai iyayen da da yawa da zaka gani, wallahi uwa da uban za ki ga Allah ya turo su ne kawai su raini wannan yaron su tafi. Lebo ne. Annabi ne baka aiki ya ce ku tarbiyyanci 'ya'yanku. Allah ya ce ku anfusukum wa ahlikum naran, ku tseratar da kanku 'ya'yanku daga wuta. In kai wannan ka gama aikin da Allah ya ɗora ma. Shi kuma ya nasa daban, ya biya ka, ya ɗauke ka, ya yi maka kaza, wannan shi kuma nasa assignment ɗin ne Allah ya bashi. So da haka iyaye mu kalli wannan. Sai ɓangare na biyu, ɓangaren gidajen mata. Mafi yawan lokaci su ma suna ganin ƙoƙarin da suka yi. Akwai wani dattijo ya rasu malaya, an zo auren 'yarsa aka faɗi sadaki, ya ce wallahi ba zai yadda ba sai an ƙara. Aka ce saboda me? Sai ke cewa ai yarinyar nan ba tarbiyyar da ban bata ba.
To fa.
WAEC ma credit 6 ta ci.
A'a.
Sannan ana ba a cin WAEC, WAEC ma credit 6 ta ci.
Boko ne. Gaskiya.
Kuma ta haddace Ƙur'ani.
Gaskiya.
Yarinyar nan iya tarbiyya, ya ce wallahi sai an ƙara.
Dole ta yi tsada.
A gun ɗaurin auren fa sai aka samu wani mai dattako shi ma sai ya ce masa to yanzu abin da za a yi Alaji, a ɗaura auren nan a sallami jama'a sai a tattauna. Ya ce kun yadda ku? Ya ce to na yadda, aka ɗaura. To su ma haka suke gani, sun tarbiyyantu wata 'ya, musamman irin iyaye da suke tsayawa akan 'ya'yansu. Ko ma ba su tsaya akan 'ya'yansu ba, wannan wahalar da aka shiga, biki ya zama yaƙin Badar.
Lalle kam.
Za ka aurar da 'ya, duk inda ake baka bashi sai ka ƙure su. Ka yi figi-figi yadda na faɗa wai a wani tattaunawar mu, abokin tattaunawa yake ta dariya, na ce ya zama wankin doki.
Lalle ka a tsaye ba.
Aure ya zama wankin doki. Doki a tsaye, kai a tsaye, kowa a tsaitsaye, danginka da komai.
Kai a tsaye.
Ya gama wahala, ya taro kayan gado, ya taro waye, ya zo ya zauna ya ja numfashin hutawa, kuma ya zo ya ji yarsa bata tsina da komai. Kuma al'umma daman ta ziga ta. To su ma wannan dole yanzu iyaye ta ɓangaren mata Su gane cewar rainar 'ya da kika yi ko rainar 'ya da kuka yi kuka aurar da ita ba lasisi ne wai na ku nemi kuma wani abu na sakamako a ciki ba, ko ku ce za ku je gidan kuma ku juya ta ba, ku juya ta ko ku juya mijinta ba, ko ku ce za ku yi dictating rayuwarsu. Muhimmin abu da za ku kula yanzu, mafi yawan maza suna ganin aure a matsayin nauyi ne.
Wallahi.
Wallahi akwai da yawa nakan gaya mata, wata ta zo ta ce ba abin da ba ta yi wa mijin baya godiya, kuma ga kaza kuma ga kaza, tana ta faffaɗa. Na ce mata to bari in gaya miki wani abu tunda na ga kin ƙura lamba, in gaya miki karatun da manyan baƙi. Na ce wallahi wallahi wata ran ki kalli mijinki in yana zaune, Allah hararar ki yake gani yake da ba dan ke ba da tuni ya arziki.
Da bai shiga cikin halin da yake ciki ba, ƙwarai.
Wallahi. Wallahi akwai mutumin da na sani in ya kalli matar tuno filinsa yake da ya siyar gun yayi daraja, garin aurenta ya sai da filin gurin kuma yanzu ya yi irin darajar nan.
Aurenta. To da waye kishi ya auren ba sai ya haƙura ba.
Gurin to gurin a'a, shedan yadda yake bawa mazaje zuciyoyi hotuna marasa kyau.
Yi bawa gaskiya zuciyoyi. Sosai sosai. Ba a ɗauka su a ibada, a wahala yake kurin.
Wallahi. A ai idan mun yi ta iyayenmu Fulani, wai ya je ɗakin, ya je aikin hajji, wai ya kalli Ka'aba ya ce ɗan baƙi ka ci shanu, wai ɗakin Allah ya gani.
Saboda ya siyar da shanu ya taho.
Shi shanunsa yake tunawa. To wallahi wani in ya kalle ki shanunsa yake tuna. Ke kina ta abu kina ganin kina burge shi, yau kin kula da ɗakin ka, wallahi haushin ki yake ji. Yadda Anti Lami ta faɗa, gani yake da ba dan ke ba da bai shigo wannan wahala.
Sosai sosai.
To lallai iyayen mata su dinga gane yanzu mafi yawan maza fa gani suke kawai in ka ba su ya taimaka ma su kai, nauyi suka rage ma. Tunda in sun batta a gidanka ka sun ce ka ce sau ɗaya suna kuka, sau ɗaya kake bata abinci ko sau biyu, suna ganin to in a gidanka suka ban ma 'yar ba za ka bata abinci ba. Kin gane? Gani suke ai shi da ma ya rage maka nauyi yanzu yake bayarwa sau biyu, kana aikowa sau ɗaya, rage ma nauyi.
Na gane.
Baya ganin aure a matsayin ibada.
Ibada ce gaskiya.
Shi yasa mata mu dinga lura da yanayin mazajenmu. Yadda na taɓa faɗa a wata tattaunawa, za mu zo kansu shi ma. Sai aka tabbatar kuma wani coincidence wancan satin da ya wuce muka faɗa. Muka ce akwai ciwon hankali. Mutane da yawa hankalinsu bai da lafiya.
Sosai kuwa.
Hankalinsu bai da lafiya.
Kan ta yanzu da na ji ana cewa mutane nawa ne, wai yawa mahaukata ne.
Miliyan 60. A'a, ba su da lafiyar ƙwaƙwalwa.
To ba su da yo to lafiya ƙwaƙwalwar dai ba ita ce hankalin ba, to in dai kuma ta samu rashin lafiya ai kar dai a faɗe ta dai ɓaro-ɓaro.
To shi muka faɗa mu ma muka ce rashin lafiya. Wani yaro ai sai sa a Facebook ya ce wallahi wannan lissafin ƙarya ne, mun fi haka.
Au to ashe ba ƙarya har da shi a ciki, to ai wannan rubutun da ya yi ma ai shi ma ɗin duk haka ɗin ne.
Wai shi har da shi. Eh, wai mun fi haka.
Kai Allahu akbar.
To mata dole da surukai mu dinga gane hankulan maza yaran da muka aurarwa da 'ya'ya. Kafin ka ce za ki je ki juya gida ko za ku ci riba ko za ku mori mijin 'yarki, to ku fara auna hankalinsa ku ga shi me ma ya ɗauki auren, ya ya fahimta.
A lalle kam.
Akwai abubuwan da wallahi in kuka ga yadda ya fahimta to ku lallaɓa dai.
Gaskiya.
Eh, ta dai zauna ɗin a je a yi ibada.
Dama ba sunan auren ba kenan, a lallaɓa auren zamani.
A lallaɓa auren zamani. To wannan shi ya kawo mu gaɓar tattaunawa. To tattaunawa tamu za ta rabu gida huɗu.
Gaskiya ƙarshen ta ɗaya ma za ka iya yi tun da lokaci ya gabato, sai mu ɗora gobe tun da to a yawwa to ka gani.
Ɗayan ba da ƙyar zai yiwu. To sai muka ce yanzu bari mu fara da dangin miji. A dangin miji akwai abubuwa guda biyu. Akwai uba, akwai uwa. To shi dangin miji shine wanda muka siffanta shi da su ne wanda suka yi wa miji hidima har ya zama miji. Uwa wataran za ta zo tana lissafi cinsa da shansa da wane ne da wane ne. To shi ya sa da muka raba sai muka ce bari mu fara ɗaukan ɓangaren uba. Ɓangaren uba a dangin miji. Shi uba yawanci rawar da yake takawa a ƙasar Hausa rawa ce ta amfani da dukiyarsa ba da lokacinsa ba. Shi ya saka ba kasafai ake samun shaƙuwa tsakanin uba da ɗa ba. Akwai iyaye da yawa da 'ya'yansu sun yi aure ba su san gidansu ba. Wallahi uba bai san yanzu ka sa wa iyaye da yawa a nan garin bindiga a kunne gidan ɗansa.
Su kai ka gidan 'ya'yansu. Ko to ni na ɗauka ma musamman mata ne in maza ne.
Me?
Musamman 'ya'ya mata idan maza ne su ne ba su cika damuwa da zuwa gidan 'ya'yansu mata ba. To har namijin ma.
Wallahi yanzu da ki tambayi wani uban sau nawa ya je gidan ɗansa da ya aure shekara 15, zai ce miki sau ɗaya ko biyu.
Ai.
In ba wani matsanancin rashin lafiya ɗan ya yi ba. Kin fahimce ni? Amma haka siddaran wai ya je ya masa nasiha, kamar yadda Annabi Ibrahim aka ce ya je gidan ɗansa har ya tattauna da matar ɗan, ta tona wa ɗan asiri, yake cewa ki ce to ya canza dandamalin ƙofarsa. To shi ya saka ɓangaren su da maza rawar da suke takawa rawa ce ta la'ubali, babu ruwana da ku, wannan rawar suke takawa su maza. Mafi yawan lokaci in ba ɗaiɗaikun gida, idan kika ga namiji ya shiga magana auren ɗansa a mafi yawan lokaci Anty Lami, to matarsa shi uban ɗan ita take juya shi, to za ta yi ta saka shi a cikin fitintunin gidan ɗan, amma shi bai dami ya sanya ɗansa yake rayuwa ba. Wanne yana ɗaya daga abin da yake kawo mace-macen aure da yawa. Saboda lokacin da uba ya shiga cikin harkar aure, wasu matsalolin da ɗa zai ɗauka a matsayin matsala har ya je ya tada hankali ya je ya saki ‘ya, to wallahi ba matsala ba ne. Zai gaya masa, zai nusar da shi, ba matsala ba ne, saboda shi ma ya fuskance ta fiye da haka da babarsa.
Ba matsala ba.
Shi ne labarin da akan bayar wai wani ya yi sabon aure sai ya fito tsakar dare yana ta tsaki yana zagi. Ina banda da iyayenmu a cikin mata da sai mu ce ai duk tsinannu ne.
Wai.
Sai ya ji an taɓa kafaɗarsa ta baya an ce haɗa har ita.
Ita ɗin a to.
Babansa ne shi ma ashe ya fito.
Eh, eh.
Tsakar daren yana waje yana nasa, shi ne ya ce haɗa har ita, ita ma ɗin kaga inda ta koro ni.
Na haɗa har uwar tasa. Ita tunda mace ce.
Ka gani ma inda ta fito da ni.
Lallai kam.
To yawanci wannan rashin shigar tasu su a nan ne su tasu matsala. Sai ya zama uba bai damu ba, wallahi akwai uban da sai ɗa ya saki matarsa uban bai sani ba. Kawai abin da muka ɗauka tsakanin alaƙarmu da 'ya'yanmu ciyarwa da shayarwa da tufatarwa ko da makaranta.
Shi kenan. Zaman kwa ya ake yin sa ma ko oho.
Ya zai rayuwarsa da tasa da ta iyalinsa ba wanda ya damu. Kuma sannan wani lokacin abin haushin sai ya zo yana ta bambami da tsinewa matar, kin je kin kashe mata aure ko kin kashe masa aure. Sai ki je ki aure shi. Shi bai taka tasa rawar ta matsayin uba ba, ya tsaya a kan shu'unin. To sai ya zamana tun daga ɗaurin aure yaro yake gane cewar ubansa babu ruwansa da shi. An je ya turo wani, ai wane ƙanina ne shine maɗaurin auren 'ya'yana. Wannan da aka haɗa shi zai ɗaura wa ɗan nan aure, ƙarshe shi da ɗan nan ba su taɓa mu'amala ta awa 2 ba. Kuma daga wannan auren wannan da ya maka wakilin ɗaurin auren Anty Lami ba zai ƙara tuntuɓar namijin nan, kai ya 'yan nan da muka nemo ma aure, ya gida ko ya rayuwarka ba. Babu ruwansa, iya wakilcin da ya masa wannan wakilcin ne na ɗaurin aure. Amma ya je ya tuntuɓa ko ita 'yar su tuntuɓe shi dangin, wallahi akwai yaron da muka taɓa kaiwa kuɗi Anty Lami yanzu an kusa shekara. Kin san dangin matar ba su taɓa tuntuɓan mu. Ya kuɗin nan da aka kawo yaushe za a sa a rana ba.
To fa.
Kawai sai dai watan yaron ya zo ya ce ai sun hira da yarinyar ta ce kaza ta ce kaza. Na je na yi musu magana na ce wai ku wane irin dangi ne? Wane me kuka ɗauka a rayuwar aure? To su ma dangin mata sun fi son su yi mu'amala da miji shi kaɗai.
Shi shi kaɗai haka yake.
Saboda wai in nasu ya shigo abin ba sa samun damar da suke so.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin.